Shi kuwa Malam Yahaya ya ce akhbarana Hushaimun, malaminmu Malam Hushaimu ɗan Bashir ɗan Qasim As-Sulami, Abu Muawiya, asalin cikakken sunan shi kenan. Shi kuma Bawasite ne, mutumin ƙasar Wasit ne, ma'ana didde nan cikin ƙasar Iraki ce. A cikin wata nuska ta Sahihi Muslim, a daidai wannan wuri da kaji ya ce akhbarana Hushaimun ko, to insha Allah wata ran kana nan kana bincike zaka ga wata nuska ta ce haddathana Hushaimun. Ina fata an gane. Wannan ba komi ba ne saboda littafi ne na ƙudama'u, littafi ne na malaman da, waɗanda a wurinsu da akhbarana da haddathana da amba'ana duk ma'anarta ɗaya. In aka ce ƙudama'u, su ne malaman da suka yi malanta daga zamanin Annabi da sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayansu da kyautatawa har zuwa ƙarshen shekara ta 300. Duk sanda ka ji an ce ƙudama'u, su ake nufi. To daga wannan lokaci kuma sai salon ilimi ya fara sauyawa. Don haka za ka ga littattafan su Al'imamu Ibn Hibban da Bai da su Hakim da makamantansu, za ka ga cewa littattafai ne suna da ɗabi'u irin na mutaakhirina, suna da ɗabi'u kuma irin na ƙudama. Akwai siffofin rubuce-rubucen malaman da don su ɗaliban waɗannan malaman ne. To su ne kuma sai suka samar da revolution cikin academia, ma'ana a cikin harkar ilimi sai suka samar da juyin juya hali, suka zo suka yi wasu abubuwa gyare-gyare da syllabus da abubuwan da ake, yadda ake karantarwar, methodology da sauransu. Sai ya bayyana a cikin littattafansu ga ɗabi'un malamai na da, ga kuma ɗabi'un malamai da suka zo daga baya. To da tafiya ta tafiya kuma su Imamul Baihaqi suka zo, wannan yanayi na ɗabi'un malamai na zamani ya fara ƙarfi, sai wannan ya fi bayyana a cikin rubuce-rubucen su Al'imamul Baihaqi, waɗanda su ne ɗaliban su kai tsaye. Duk waɗannan kana buƙatar ka je ka zauna ka koya, sannan kuma ka rinka kafe kanka kana nazari. Ina fata an gane. Kar kawai ka baza babban riga da alkyabba da rauni kana ta yawo kana ƙarya a cikin gari, baka karatu. Wallahi al'azimi Allah zai kama ka a kabari har zuwa ranar alkiyama. Ya zama duk abin da zaka faɗi, zaka faɗi ne a bisa basira ta ilimi da hujja. Ina fata an gane. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu.